Assalamu alaikum warahmatullah. Yauwa, yanda tsarin yake shine Binance sun ba da wani dama na giveaway tun daga ranar 1 ga wannan watan na August har zuwa 31 ga watan August. Duk wanda ya buɗe sabuwar Binance a sabuwar waya da ba a taɓa buɗewa Binance ba, to za a ba shi wannan gift ɗin, kuma $3 ne suke bayarwa. Gashi nan za su raba abin da ya kai har kimanin BUSD guda 500,000. To za a baka wannan BUSD ɗin guda uku. Kaga duk BUSD ɗaya yana daidai da farashin dala ɗaya. So kaga idan ka lissafa wannan guda ukun yanzu a farashin BUSD naira 670 da wani abu zuwa sama ko 60 da wani abu, to ya kai kimanin naira 2,000 wannan guda ukun. So wannan shine yanda tsarin yake. To amma saboda sun ce dole sai a sabuwar waya, kaga da yawa wasu ba su da babban waya, wasu kuma wayansu an riga an buɗe Binance a baya. To yanzu ko ka yi ba za su baka wannan gift ɗin ba. Saboda haka akwai wani visual font da ake amfani da shi ake installing. Gashi kamar haka, za ka ga wannan app ɗin ne ta WhatsApp. Za ka iya installing ɗin shi, sannan za ka iya ɗauko shi a cikin Play Store. To amma akwai wani virus wanda shi kuma yana da nauyi, da shi ne ake haɗa shi sai ya aiki. Shi kuma ya kai kimanin kusan 600 gig gaskiya. So kaga yanzu misali shi wannan APK ɗin, kaga gashi za ka iya installing ɗin shi, za kuma ka iya ƙyale shi ka je cikin Play Store. Yanzu a cikin Xender in ka kula za ka ga gashi ina turo wannan, gashi ma ya zo, za ka ga 629, wanda gashi zan iya opening ɗin shi, sai dai ko na yi opening ɗin shi, shi ba wai installing ɗin shi ake ba. Ba buƙatar sai ka yi wani opening ɗin shi, kawai dai za ka je file za ka buɗe mishi folder shi. Saboda haka yanzu bara mu fara zuwa Play Store. A wannan Play Store ɗin akwai wannan visual app ɗin, shi za a fara installing. Idan ka shiga Play Store, okay, so sai na kunna data na. Okay, to now gashi in ka rubuta visual Android, gashi nan visual Android. Saboda haka sai ka yi installing ɗin shi, sai ka ce install. Idan ka ce install, zai yi loading ya yi installing. To kafin ya yi installing ɗin, ka je cikin file. Yanzu ya yi installing, kawai opening za a yi. So ka je cikin file ɗinka, wannan abin da ka turo, ka buɗe mishi folder, ka sa ma wannan folder page. Now dole yanzu za ka je ka buɗe mishi folder. Idan ka je ka buɗe mishi folder a cikin file, yanzu gashi mun shigo cikin file, ka shiga cikin kan wayanka. Idan muka duba ka ga gashi nan. To amma me kana da buƙatan ka je ka yi moving nashi. Kamar yanzu misali ba gashi ba inda yake, gashi nan a cikin Xender, sai ka yi marking ɗin shi, sai ka ce move to. Saboda haka sai tunda ka ce move to, sai ka dawo wannan storage ɗin, sai ka zo sai ka yi create new folder. To amma kuma ba mu yi creating new folder ba, saboda haka sai mun fara creating new folder ɗin sannan sai mu kwafo shi. Bara mu yi cancelling, sai mu fara shiga, sai mu fara creating new folder. Gashi nan create new, dan sai ka sa mata wannan suna ɗin da na gaya maka. Ana sa fetch wannan, ana sa ma folder ɗin patch, PATCH. Saboda haka in ka sa patch sai ka yi saving. Gashi nan patch mun yi saving ɗinta. To sai ka koma can inda wannan ɗin yake, inda wannan file ɗin yake. Kun ga gashi bai daɗe da shigowa ba. In ka buɗe shi a cikin Xender, sai ka yi moving ɗin shi zuwa wannan patch ɗin wadda take cikin waya ɗin. Yanzu gashi bara mu nemo folder ɗin patch, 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 ga ta nan. Saboda haka za mu buɗe ta, sai mu ce paste. To yanzu mun yi moving ɗin shi cikin wannan patch ɗin. To wannan shine zai bamu app ɗin yayi aiki successfully. Za ka ke creating sabuwar Android kana buɗewa. Idan ka yi, za ka yi clearing data ɗin shi, sai ka ƙara buɗewa. Yanzu yana gama moving, bara za mu je mu buɗe. Yana gama moving, yana gama zuwa wannan patch ɗin, za mu je mu buɗe shi wancan visual app ɗin da already muka yi downloading a cikin Play Store. Dole sai da wannan shi kuma wancan zai yi aiki. Saboda haka yanzu gashi ya gama zuwa. To za mu je cikin wannan, cikin Play Store ɗinmu, wannan app ɗin da muka yi downloading, za mu yi opening nashi. Saboda haka yanzu wannan visual app ɗin ya fara aiki. Gashi nan ya zai buɗe. So yana da ɗan nauyin amfani. Gaskiya yana da ɗan nauyin amfani. Da haka gashi nan yana loading, zai nuno maka cewa gashi nan "Make sure you download the resources package in order to use the visual Android normally and need to download 611 MB." Wannan wanda muka yi mai 600 and wani abu kenan, mun riga da mun sa shi. Saboda haka sai ka ce confirm. So idan ka ce confirm, gashi nan za su ce maka download additional file gashi nan of this wannan 348 visual Android. Saboda haka za ka iya cewa download. Saboda haka gashi nan zai maka downloading. Gashi nan yana downloading, za ka jira shi, yana ɗan ɗaukan lokaci kafin ya yi downloading ɗin.
Da zaran ya gama downloading, za ka ga ya sa maka "download complete". Saboda haka za ka ɗan jira shi kaɗan. Idan ya sama "download complete", za ka ɗan jira shi kaɗan. Na'am, idan ka ɗan jira shi, za ka ga ya fara wannan extracting ɗin bayan ya gama installing kenan. So zai yi wannan extracting ɗin. Yana gama extracting, zai nuno ma cewa ka yi allowing. Saboda haka za ka yi allowing audio record da sauransu. Da zaran ka gama wannan allow ɗin, zai ce zai sama wannan start ɗin. Saboda haka idan ka yi starting, gashi nan zai ce "installation, don't use any LTE data". Saboda haka yanzu idan ya gama wannan installing ɗin, ba zai maka amfani da wani data ba. Da gashi nan yana yi. Na'am, so yana gamawa za ka ƙara danna wannan start ɗin. Kana danna start, okay, still yana repeating. Bara ya gama. Na'am, yana gamawa za ka ga ya nuno maka Android, wato wayan kenan. Wannan Android ɗin yana buɗewa kamar wani visual phone ne dama, kamar yadda na faɗa maka. So zai buɗe cikin shi. Yanzu za ka ga inda za ka yi importing duk application ɗin da kake so daga cikin wayanka. Okay, suna ba da wani notification wanda due to wannan recording ɗin da nake yi ne, ban san me dai zai affecting abun ba. Amma dai sun ce ana amfani da wannan micros YY, tunda ita phone ɗin tana yin amfani da media na wayan ne, shi yasa aka yi allowing hoto da pictures da kuma wannan voice ɗin. Da sai ka yi allowing ɗinsu, za ta samu access da na wayanka, da shi ne za ta ke amfani. Saboda haka yanzu gashi nan yana loading, zai buɗe. Na'am, da zaran ta buɗe, za ka ga ta buɗe ma kamar haka. To yanzu nan cikin wannan wayan ne. In ka duba, za ka ga wannan icons ɗin ga su nan na back ɗin nan, ga icon nan na back, ga icon nan na home, ga icon nan na minimize. To duka na wannan wayan ne. Yanzu idan nayi haka, to na yi minimizing wannan wayan ne. Kaga ba wani recent activities. In nayi haka, zan koma home ɗinta ne, ga home ɗinta nan. Sannan nan gurin back ne. To yanzu zan yi importing. Misali yanzu sai ka je sai ka yi importing Binance ɗin. Za ka yi allowing nan wurin. Yauwa, idan ka yi allowing, za ka yi back. Saboda haka yanzu zai baka dama sai ka yi searching wannan app ɗin wanda yake akwai shi, dole sai akwai shi akan wayanka. Saboda haka sai ka yi Binance, gashi, sai ka ce import. Saboda haka da ka ce import, za ka iya yin back, za ka gan shi yana installing akan wayan. Gashi nan yana importing. So za ka iya kuma downloading ma, har Play Store tana da shi. Za ka iya shiga menu ɗinta. In ka duba, ga menu ɗinta nan, ga shi, ga Play Store nan, ga Play Game da sauransu. Za ka iya shiga Play Store ka yi login email, kai downloading duk app ɗin da kake so. So amma for easy kawai, in dai akwai shi akan wayan, sai ka yi importing. Saboda haka gashi, sai ka yi installing. To yanzu yana gama installing, normally za ka buɗe shi kamar yadda kake buɗe Binance a sabuwar waya, ka yi register da komai, ka yi sign up. So after sign up ɗin, yanda za ka yi clearing data ɗin shi shine bayan ka gama yi wa mutum, ka cire wannan reward ɗin, wanda dole sai dai in bari a next video sai in yi video yanda ake yin cire reward ɗin da kuma yanda ake claiming reward ɗin bayan an yi register sabuwar Binance ɗin, da kuma yanda ake clearing data ɗin a sake wani sabon register ɗin, insha Allah. Thank you.